Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Saratu.
Bari ƙwaƙwalwar ta zuke sa.
Ku wato kun ɓoye kuɗaɗe a cikin mota. Fito da su!
Ba komai a cikin jaka na, ga shi nan, ka duba ka gani.
Rai kike mana.
Daga ina kuke?
Ba zan cire mata kunne, oga.
Eh? Daga ina kuke? Eh? Yawwa. Eh, ina kike wani motsa ne? Ki tsaya guri ɗaya. Zan fasa miki ƙwaƙwalwa.
Munafurci suka ringa yi a hanya.
Duk munafukai ne.
Kuma dama kisa.
Me a ciki ana ma magana ko yana fasa ma kai?
Babu komai, babu komai.
Kai, waye wancan? Ba wani ne a ciki ba?
Dalla kai ta shaye shayen ku, dalla ka.
Waya, waya, ina direba, ina direba? Waya, direba ne? Ina direba?
Ana magana.
Ina direba?
Waya direban?
Gashi nan a kwance, daga shi ya ɗauko mana kuɗi.
Tashi, ɗauko mana kuɗi. An ba mu kuɗi ko ka sa a safaya ta.
Ba kuɗi, zo ka buɗe ka duba mana. Kar ka ja mana lokaci kuma.
Waya, ɗauko mana kuɗi.
Zo su ba jawa muka zo yi ba.
Me kace?
Kai, me kake ce mana ba kuɗi? Ni zan fasa kwakwalwar ka, oga, ni zan fasa kwakwalwar wannan, wai bai da kuɗi.
Kai da jikinka ko yana
Kai.
Ku ta, ku kama mai ta, ku kawo ta, ku kawo ta.
Na kai ne. Kamar na tun wasu ta can, yi ta can, yi ta can. Zo mu can. Je mu je.
Je mu je na.
Saratu baiwar Allah, Saratu ikon Allah, Saratu ikon Allah, Saratu baiwar
Fatima, ba ki turo min addu'o'in da kuka ce za ku turo.
Bai shi kenan, Daddy.
Wa alaikum assalam.
Ga yaya, ga yaya.
Kai?
Mama. Sannu.
Sai ka ce daga sama?
Wallahi ba kawai ga nan dai kawai da wani ka san an ce idan irin wannan kana guri in kai kewar gida sai ka ji gaba ɗaya hankalin ka tashi, kawai su kake kada gida.
Duk da haka dai ai ya kamata ka bugo waya ka sanar da mu cewa kana zuwa. Da fa baka saba irin abubuwan nan ba, me ya kawo canji a rayuwarka ne?
Wallahi haka ne abba, kawai kewar gida ne. Kawai gida ne kewar ne kewar sa har da wannan mara kuɗi baba.
Ai ka san Alhaji, gida idan ka tuno shi in baka nan, za ka ji duk ka rikirkice, so kake ka so ka ga kowa da kowa. Akwai wannan kewar ai. Sanda zuwa. A'a.
Na wuni mama.
Na gajiya, an zo lafiya, ya ka baro su? To masha Allah.
Kuma ku ɗan tattauna in shiga daga
Wallahi wasu jami'an tsaro ne a nan sun zo suna neman ka.
Me ya faru?
Wallahi haka ne suka ce a sallama da kai.
Ni?
Wallahi ban san ko me ba.
Kin ji wani abu?
Mama lafiya?
Jami'an tsaro?
Wallahi.
Jami'an tsaro a gidan?
Shi ne fa abin ya ban mamaki.
Je ka ce ina zuwa. To me ya faru haka?
Bari mu ga ikon Allah mu je. To.
Mu je, ina suke? Lafiya ne?
A sunana Inspector Abdu daga Police Headquarter. Na zo da bayan za mu tafi da ɗanka.
Me yaro na yi maku? A'a.
Yaya, me kai musu?
Wallahi ba sani ba.
Saboda laifin da ake zargin su da aikatawa.
A'a, kun ga ina jin ma batan kai ku kai ba gidan ba ne gaskiya. Me ya maku?
Babu batun batan kai. Za mu tafi da shi. In ya so ku biyo mu ofis ku ji abin da ya faru. Officer, Arrest him.
Sir. Okay, sir.
A'a, kai tsaya, kai. Yaya haka? Me kai masu? Hadda ankwa? Alhaji kana kallo fa hadda ankwa. An zo an tafan min da ɗa.
Mu je police station.
Ha?
Koma, koma.
Mu je mu canja kaya mu bi su. Ai ba za a taɓa min da ɗa ba haka kurin ba gaira ba dalili, ba a faɗi laifin da ya yi ba, ba a yi komai ba.
Badaru, ina Mujahid yake?
Na ce ina Mujahid yake?
Mujahid?
Ina tambayar ka ina Mujahid yake?
Mujahid, mom, yana gidansu.
Gidansu? Ka yi halin kenan. Ka yi halin kenan. Ai na san kai ba lalle ba ne ka zauna da aboki lafiya wallahi. Saboda wannan haƙurin Mujahid. Yaron nan yana da haƙuri, na tabbata kai ne mai laifi. Ka yi halin kenan. Wallahi na tabbata ka ƙure shi ne, ka ƙure shi.
Wannan wani irin sakarcin banza da nofi ne. Eh? Kina ganin kuma ɗauki wannan mataki baki san da ni ba? Eh? Yanzu yana ina?
Yana sama.
Kirawo shi, kirawo shi.
Badaru! Badaru! Soko.
Wannan ai cin mutunci ne.
Kai.
Kuma shi yana ganin abin da ya daidai ne. Zo nan. Nan gidana ne. Ni ba cewa ake gidan ubana ba. Kai ake cewa gidan ubanka. Ta ji Allah ne ba magana kana da suna. Ba za a taɓa cewa gidan, sai dai a ce gidan ubanka, ni ke da gidana ne ba gidanka ba. Kai har ka kai manzalin da za ka kori ɗan da nake kallon ɗana ne. Ba ta zumunci kake so kai? Ya! Yanzu abin da ya ake sake hajiya?
Ai wannan yaron ko na san za a rina. Ina jin su suna magana da abokin shi yana ba shi shawara na gari. Amma yaron nan daga jin wannan magana ya je ya aikata wa wasu rashin mutunci.
To wallahi billahi in har na gano kuma na tabbatar cewa barna ka je ka yi har ka kori wannan, wallahi sai na ɓata mara.
In dai za a faɗa mai gaskiya to sai an yi faɗa da shi. Gashi nan.
Ma ku yi faɗa, ni ya tafi ma yi faɗa. Mutumin banza mutum wofi. Da ya ka ɗauko kayan ka zo mu tafi. Shashashan banza ana magana yana wasu alamu na munafukai. Ai da tuntuni kin gaya mu. Je ka kuma tafi Kaduna da shi zan tafi. An yi ma magana yana irin tafiya kamar agwagwa.
Baya ji.
Banda sakarci ya jiya. Me yasa baki gaya mun tun farko ba har sai da ya kore shi daga gidan?
Ni ma samun su kawai suke magana, ban samu yaron ba.
Ina jin ka malam.
Ai gona alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Amfani ya yake yadda ba ta fita. Yanzu da kike ma. Ita abin ke gobe da mana ma za ta fita.
Shi kenan.
Ba ki gani yanzu ya kama ya koma kamar na sanyi ba.
Eh.
To komai.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam.
Jiki ba jiki ba.
Lafiya?
Yarinya ce ga tana.
Lafiya? Kai, lahi rahman, to an yi babu ƙarfin ma.
Da wuta haka. Sanu yarinya ta so ta so ka.
Muhammadu Rasulullahi. Ni ƙarfin da ya babu tsufa ya zo.
Ɗan da mutu ruwa.
Ruwa. Ruwa.
Lafiya ina haka kuma.
La ilaha illallah. Ko ta mutu ne?
A'a ba ta mutu. A'a ba ta mutu ba, tana numfashi.
Allah.
Allah kuwa.
Ai malam.
In shafa mata, in shafa mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mu samu zangon gaba malam.
Riko ta, riko ta, wannan. Tashi ta, tashi ta. Ta, da Rungume ta, rungume ta cikin.
Daga, daga.
Ta sha wuya, rungume ta cikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rungume ta.
Malam. Malam.
Bata, bata ta sha.
Gashi. Ungo. Karɓi. Malam, wannan fa ba mutum bace.
To ce.
Kaga ta haɗi diye ruwan.
To ba wasifa take ba, shiga inda take ba ne yarinyar.
Inna lillahi. Malam, mutum ce kuwa? Eh? Ko mutum ce?
Kin ce Mana mu aljanna zai mana a nan wajen.
To ni dai zan yi.
Saratu, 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 Saratu.
Assalamu alaikum, sunana Aslam Haruna Isa.
Assalamu alaikum, sunana Abasha Sike. Muna gabatar muku da application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng.
Abbadata.com.ng data ce mai sauƙin amfani ga kuma inganci.
Domin siyan data mai inganci da kuma sauƙi, MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, za ku iya antayawa cikin wannan application ɗin namu a Play Store domin ku sauke shi. Application ne da kuma website.
Ga masu son su fara sana'ar siyar da data kai tsaye, za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka, ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambobinmu. Za ku iya subscription ɗinku na GoTV da kuma duba exam ɗinku. Za ku iya converting airtime ɗinku da kuma biyan NEPA bill ɗinku duk akan application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng. Sannan muna da customer care masu kula da matsalolinku babu dare ba rana. Sannan akwai challenge ɗinmu da muka sa daga kan na ɗaya, na biyu, na uku da na huɗu da kuma na biyar.
Za ku ci gwaggwaɓar kyauta ta ₦500,000 ga wanda ya sa mutum 1000 suka yi rijista a ƙarƙashinsa. Bayan ka yi rijista da mu, ka sa mutum 1000 su yi rijista a ƙarƙashin ka, shine za ka cinye wannan kyauta ta challenge. Ku an taya Play Store ku sauke application.
Mutumin, ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan, ba wai baka da shi amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga, dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi, saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalma ba ne. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu, akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutumin, na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a biki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa. Kaga minti 20 yanzu gari mu, da Allah mu yi mu karasa.
Saratu, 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 Saratu.
Salamu alaikum. Ah, kai. Ya hujjat. Eh. What a full house kenan. Salamu alaikum. Allah, lafiya lau. Madalla. Eh. La hawla wala quwwata illa billah. Yawwa. Yawwa. Lafiya lau, ina gajiya. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Yes. Ah. Allah sarki. Ah, Hajiya, ina yaron nawa yake ne?
Ni ban ga ɗan nawa ba, ko ya fita ne?
Ba ni ne? Yaro kenan. Allah sarki.
Daddy.
Yayan Mujahid, 'yan sanda ne suka tafi da shi.
'Yan sanda? Mujahid din? Alhaji? Ah, 'yan sanda ne suka zo nan gidan suka tafi da shi?
Wallahi ko in gaya maka, ibtila'in da muka wayi gari da shi kenan yau.
Subhanallah. Yanzu yana wani station?
Yana nan Rigasa.
Nan Rigasa? To ai wajen kwamishina kenan ko?
Sosai.
Salamu alaikum. Lafiya lawan laran ka daɗe. Adala, kana ofis ne? Ok to dala ina son zan ganka. Eh, yanzu zan to. To madalla, to madalla. Kuma tun yaushe yake can, Alhaji?
To, tun jiya ne dai.
Tun jiya? A to ai ba mu ga ta zama ba, da Allah ku tashi mu je.
Ɗauko min babban rigar nan da hula.
Maza maza ɗauko da Allah. Kai ka zauna ka jira mu, ba daɗewa za mu. Eh.
Musa.
Wani.
So, kai baki.
Baki, baki.
Batun yara ne da aka mu.
Oh. Mun yi wa da mahaifinsa.
Okay.
Eh, mun yi wa da shi.
Okay, sir.
Ko ka saki yaron.
Okay.
Sannan su ka bar su dama su shigo.
An gama, sir. Yawwa.
Alhaji, I'm so sorry. Akwai criminal case da muka samu ne wanda ya shafi kisan kai. Kuma a exhibits ɗinmu da muka tattara sai muka samu hoto wanda yake da alaƙa da ɗanka. Wani shi ne dalilin da ya sa har ta kai mu ga arresting na yaronka. Amma ba wai mun yi shi ne intentionally. Amma daga baya yanzu mun iya gane cewa shi yaronka ba shi da hannu a ciki. Za mu baka shi kuma insha Allah wannan ba zai ƙara faruwa. This will never happen. I'm so sorry.
Ka ji fa Alhaji. Ka ji wannan zance, Alhaji. Yaro na yana da tarbiyya. Ka san cewa yaro ne mai tarbiyya. Ba halayyarsa ba ce. At least you could have sai ku bincika ku gani me gaskiyar magana. Ka kama yaro, ka zo ka kulle shi, ka haɗa shi da ɗan iska, ɗan fashi, ka sa sai ka kulle. Ya yi makaranta kowace iri, ya yi makarantar boko, ya yi makarantar addini, yana da tarbiyya, ka kama shi ka kulle. You are not telling me so sorry.
To Alhaji, ai ka san ta jarrabawa haka take. Duk yadda mutum ya kai da kiyaye abubuwa, in jarrabawa nan ta zo sai ta faɗa a kan shi. To the most important thing a ce an ci wannan jarrabawa. Ai yaron saboda tarbiyyar shi babu wanda zai ce zai iya involving kanshi a wani criminal activities. So don haka kamar yadda ya bada haƙuri, mutumin ka ne, sai a haƙura. Tunda ma mun yi sa'a ba hannun shi a ciki. To ai falillahi alhamdu, mun gode Allah. Sai haƙuri.
Gaskiya.
A jarrabawa ne ta zo, ba kuma yadda aka iya.
Baka.
Yawwa.
Ka san dole our men have to do their job well in order to protect the lives of the citizens. So this is what happened. Amma we are so sorry. It will never happen again.
Baka.
Masha Allah, mun gode ƙwarai. Mun gode.
To alhamdulillah, kuma dama Bahaushe ya ce komai farko yana da ƙarshe. To kuma a nan nake daɗa gode wa Allah, Allah ya sa ma akwai fahimta tsakanin su, su kuma fahimce mu. Wannan abu ne mai daɗi.
Gaskiya ne. Hajiya.
Na?
Je ki mana ki ɗora mana shayi. Mu ɗan sha da bakuna.
Yawwa, ba ma sai na ɗora ba, akwai ruwan zafi a Bari in kawo kofi.
Ko sai ki haɗo ko.
Amma kin san ni madarar Peak nake. Yawwa, na dawo gare ku, more especially kai. Kai na ji daɗin abin da kai ka kyauta. Kuma na san kai yaro ne wanda yake da tarbiyya mai kyau. Kawai kuskuren da kai, me yasa ka bar gurin ka dawo gida? Shine kuskuren ka. Amma duk abin da ya faru nan gaba, ka tabbatar da cewa ka sanar da mu, ba wai kawai ka rufe ka bar inda ake da laifin ka na gida ka zama. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kai kuma abin da nake so, tunda na fahimta a can An tabbatar min da cewa ba shi ne mai laifin ba, abokinsa ne mai laifin. Abin da nake so da kai, ka ba shi haƙuri, domin kai ka jawo 'yan sanda suka kama shi aka ci mutuncinsa. Ba shi haƙuri. Very stupid. Who the hell do you think you are? Ni in nema magana ka ba shi haƙuri, kana kin ba shi haƙuri.
Kai ba shi haƙuri, ba shi haƙuri.
Ba shi haƙuri.
Shikenan dai, ba shi haƙuri kawai ka ji. Ya haƙuri Mujahid. Shikenan, shikenan Alhaji. Shikenan.
Fatima, kina kallo na ba ki zo ki karɓe ni ba da kaya a hannuna?
Shikenan.
Karɓi ki je ki ɗora a can, kin ɗora ki wuce ki ci. Je ki ɗora abinci.
Sannu. Sannu yan nan. Sannu. Allah ya sauwaƙe. Ko wannan faɗuwar ma ya sa jikinki ciwo. Sannu.
Salamu alaikum.
Ah, malam. Da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu malam. Sannu.
Wannan ya jikin nata?
A'a, jiki da sauƙi. Sai in nace mata sannu sai ta ɗaga kai amma
Wannan dan dankali ne samu.
To ga maganin nan ma duk an jijjiƙa ga.
Ta ɗan shan shi ne ku?
Eh, mun na ɗan bata ga wani ruwan nan ta shanye sai a ƙara a ciki.
To zo a samu labari ba?
To malam, ina zan samu wannan labari? Ina zan samu wannan labari?
Ki haƙuri Allah, ba kuka zaki ba.
Ba dole ne kai kuka, ɗa kamar wannan ya bar gidansu ba a san daga inda take ba. Malam, wannan in ba wahala ba ba zai kawo wannan yarinya nan wajen.
Abu biyu ne zai faru zuwa uku.
To.
Kina ji ko?
To.
Ko dai ɗan fashi ne.
To.
Ko ɓarayin hanya.
To.
To ɗan ɓarin mota ne ma ai ba za a same ta haka ba.
A'a, in ɓarin motar ne in Allah ya fitar da ita malam sai jefa ta wani wuri. Ba tare da ta ji ciwo ba, abin da aka ce Allah shi ke ba.
Shi dai wanda gani ne gani ba daga gidan wahala take ba.
A'a, ba wahala a jikin wannan yarinya, ba wahala.
Ta faɗa miki sunanta?
Yau ina fa ta yi magana malam.
Sai dai in kuru.
Malam.
Yanzu ne abin da zaki haƙuri za mu yi dan samu ta warware za ta zama labarin kanta sai mu sanya za mu yi da ita.
To.
Yanzu ma abin da za ba na so kai gidan mai gari.
To.
So yake sai ta farfaɗo sosai mun samu dalili za mu je. Ko ba
Ba a kai ta gidan mai gari ba malam, ba a kai ta gidan mai gari.
Abin da zai kama shi za a yi.
Allah ya tashi ka faɗa wani yarinya, Allah ya baki lafiya. Allah ya warware kowane waɗuwa ma ya isa yarinyar nan jikinta inuna.
Ta alamun jiki ba jikin wahala ba da gani. Ai gani abu ne take. Ko? Da gani abu ne take.
Zainab, kiwa Allah, kiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ki faɗa min inda Saratu ta shiga.
Ban san inda take ba Hashim. Iya gaskiyar magana kenan na faɗa maka. Ban san inda take ba.
Ok, da Allah yaushe ne haɗuwar ku ta ƙarshe da ke da ita?
Rabuwar mu ta ƙarshe da ita tun lokacin da na je gidansu muka yi magana akan komawa makaranta. Tun lokacin ba mu ƙara haɗuwa ba.
Na je gidansu, yaya Farida kawai na gani a gidan, kamar yadda ne tsammani.
Haka ne, ni ma da na je haka na tarar, kuma na tambaya ta Farida bata ban amsa ba.
Hakan na nufin ita kaɗai ce a gidan, kamar yadda ne tsammani.
Haka ne, amma na tana cewa duk inda Saratu take, tana garin nan. Sai dai amma ba na faɗa maka ga inda take ko kuma ga inda ta koma ba.
Aiko duk inda Saratu take, zan bi lungu kwararo kowane saƙo domin in ga na nemo a bata.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda Ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Mutumin na yi haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan, ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga, dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu, akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ku?
A nan titin haɗe jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki, ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu, da Allah mu yi mu karasa.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kaf faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki, ya aka ne? Kutuma durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce?
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru.
Na ce ina son ta,
Ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka. In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani ba. Dan duk wanda na gani shi, zan yi gaba da shi. Ki sani, ni da ke so dole.